1969 ita ce shekarar da mutane 87 suka rasu a hatsarin jirgin saman da ya tashi daga Kano zuwa Legas. A shekarar ne kuma mayaƙan Biafra suka ƙwace Owerri daga hannun sojan Najeriya. Haka kuma a shekarar ne aka ɗaura auren shugaban mulkin sojan Najeriya, Janar Yakubu Gowon. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe, sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa 1969. A ranar 15 ga Fabrairu 1969, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ƙaddamar da tashar wutar lantarki da ke madatsar ruwa ta Kainji. Dubun dubatar mutane ne suka halarci wannan taron. Wannan gagarumar madatsar ruwa na da tudun mita 72 da faɗin kilomita 7. Ita kuma tashar samar da lantarki tana da ƙarfin megawatt 960. Sai dai a ranar da aka yi bikin ƙaddamar da aikin, megawatt 320 take bayarwa, saboda na'urori huɗu aka saka daga cikin 12 da aka tanada. Tun dai cikin shekarar 1964 gwamnatin farar hula ta Sir Abubakar Tafawa Balewa ta bayar da kwangilar aikin a kan fan miliyan 86 ga haɗakar kamfanonin ƙasar Italy da suka dunƙule suka ɗauki sunan Impregilo, wato Impresit, Girola da Lodigiani. Daga batun tattalin arziki sai kuma na bikin aure. Ranar 19 ga Afrilu 1969, shugaban ƙasa Manjo Janar Yakubu Gowon ya auri Miss Victoria Hansatu Zakari. Angon yana da shekara 34, yayin da amaryar ke da shekara 22. Miss Victoria Zakari ma'aikaciyar jinya ce, 'yar asalin jihar Kaduna ta yanzu. An ɗaura auren shugaban ƙasar ne a cocin Christ Church Cathedral da ke Marina, Lagos. Angon ya isa cocin a motar Marsandi, sannan shi da amaryarsa suka fice a buɗaɗɗiyar Rolls Royce. Da suka fito suka kewaye birnin Lagos suna karɓar gaisuwa daga masoyansu, sannan suka tashi a jirgin sama zuwa Kaduna, inda aka yi shagalin kwanaki 4 da dangin amarya. Babban abin da ya jawo hankalin al'umma a lokacin auren babu kamar kek ɗin bikin mai hawa 5. Wannan yasa ake ganin sun yi almubazzaranci tare da nuna halin ko in kula ga soji da fararen hular da ke ta rasuwa a fagen fama. Daga dandalin biki sai fagen yaƙi. A ranar 22 ga Afrilu 1969, runduna ta ɗaya ta dakarun sojin Najeriya ta yi nasarar 'yanto Umuahia, babban birnin Biafra. Tun da rana 27 ga Maris, rundunar ta ɗauko ɗamarar yaƙin Umuahia, amma an sha gumurzu da 'yan tawayen Biafra sakamakon tallafin motar yaƙi samfurin Panhard da suka samu daga ƙasar Faransa. Kafin isa Umuahia, sai da sojin Najeriya ƙarƙashin Manjo Ibrahim Badamasi Babangida suka yi nasarar ƙwace garin Uzuakoli mai nisan kilomita 20 tsakaninsa da birnin. Sai dai a ranar 4 ga Afrilu 1969, mayaƙan Biafra suka harbi Manjo Babangida da bom ɗin da suke haɗawa wanda suke kira Ogbunigwe. Wannan makami ya samu Babangida a ƙirjinsa, amma Allah ya kiyaye bai taɓa huhu ko zuciya ba. Don haka aka ɗauke shi zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Legas da ke Idi-Araba, yayin da abokinsa tun daga makarantar sakandare Manjo Mamman Vatsa ya maye gurbinsa. Babangida ya yi makonni 4 a kwance a gadon asibiti. A nan ya yi karatun ta nutsu, ya ga da ta Allah ta kasance, ba shi da mai yi masa addu'a, saboda ko aure ba shi da shi balle 'ya'ya. Yana kwance a asibitin ne kuma ya kalli bikin auren Janar Gowon da amaryarsa Victoria a talabijin. Don haka ya yanke shawarar cewa ana sallamarsa, babban aikin da ke gabansa shine aure. Daga asibiti Bai zame ba sai Kaduna wurin masoyiyarsa Maria Okogu. Ya nemi amincewarta, amma ta ja masa aji saboda ta san shi da kule-kulen 'yan mata. Duk da haka, zuwa 6 ga Satumban 1969 aka ɗaura musu auren a Kaduna. Daga bisani kuma amarya ta karɓi kalmar shahada, ta sauya suna zuwa Maryam Babangida. A can filin daga kuwa, zuwa 13 ga Afrilu 1969 sojin Najeriya suka karya lagon 'yan Biafra. Daga nan suka gangara zuwa Umuahia, babban birnin yankin. Rana 22 ga Afrilu suka yi nasarar ƙwace garin, yayin da Ojukwu da muƙarrabansa suka arci. Daga batun Umuahia sai na Owerri. A ranar 25 ga Afrilu 1969, birnin Owerri ya sake fadawa hannun 'yan tawayen Biafra bayan da sojin Najeriya suka janye daga cikinsa. Hakan ya biyo bayan ƙofar ragon da mayaƙan Biafra suka yi musu. Tun da cikin watan Maris, mayaƙan Biafra tare da tallafin makaman Faransa suka kewaye garin ba shiga, ba fita. Hakan ya sa tsawon makonni 6 sai ta sama ake jefa wa sojin Najeriya abinci da makamai. Don haka, da gumu ta yi gumu, suka fi dare suka silale ta wata barauniyar hanya suka fice daga Owerri. Nan take Ojukwu ya mayar da Owerri sabon babban birnin Biafra. Wannan lamari ya karya ƙwarin gwiwar sojin Najeriya, yayin da 'yan Biafra suka samu ƙarin karsashin yaƙi. Daga filin daga sai batun rikicin sarauta. A ranar 2 ga Mayu 1969, Etsu Nupe Alhaji Usman Sarki ya yi murabus bayan shekaru 6 da wata 6 bisa karagar mulkin Bida da ke jihar Niger a yanzu. Sarkin ya yi murabus ne sanadiyar boran da talaka suka yi masa a Oktoban 1968, lokacin da yake koma Bida daga wurin bikin naɗin sarautar Shehun Borno. Tun da hawansa gadon sarauta 1962, wasu daga cikin mutanen Bida suke adawa da shi, kasancewar naɗinsa ya saba tsarin karɓa-karɓa da ake yi tsakanin gidajen sarauta na Bida. Sai dai a lokacin babu wani ɗan sarki a ƙasar Nufe da ya kai shi ilimin boko da matsayi a gwamnati, kasancewarsa minista a tarayya, gashi kuma amini ga firimiyan jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Tun daga wannan lokacin, duk sanda dama ta samu sai abokan adawarsa su fara masa bore tare da kukan rashin adalci a duk wani mataki da ya ɗauka na sarauta. Bayan hana shi shiga Bidda a Oktoban 1968, sai ya ƙaura zuwa Mina, kafin daga baya ya koma gonar Sardauna da ke Bakura a jihar Zamfara ta yanzu. Daga nan, gwamnan jihar Arewa maso Yamma CSP Usman Faruk ya kafa kwamitin binciken al'amarin. Bayan da kwamitin ya fitar da rahotonsa, tun kafin gwamnati ta bayyana matsayinta, sai sarkin ya yi murabus. A ranar 15 ga Mayun 1969 kuma aka naɗa Malam Musa Bello ya maye gurbinsa. Sabon Etsu Nufen ɗa ne ga Etsu Malam Bello Maliki. Ya fara aiki ne da kamfanin kwangila na Alhaji Audu Bidda a Kaduna tsawon shekaru 10. A shekarar 1965 masarautar Bida ta naɗa shi hakimin Badeggi, a 1968 kuma aka mayar da shi Kacha. Yana kan wannan mukamin ne Allah ya masa Etsu Nufe. Sai a ranar 23 ga Disamba 1969, gwamnan mulkin soji na jihar Arewa ta Yamma, babban sufurtandan 'yan sanda Alhaji Usman Faruk ya miƙa masa sandar girma a wani gagarumin biki da aka gudanar a birnin Bidda. A nan gwamna ya kira da a zauna lafiya. A cewarsa, duk da ta tabbata tsohon sarkinsu bai iya mulki ba, tashin hankali ba shi ne mafita ba. A nasa jawabin, Etsu Nufe Malam Musa Bello ya ce zaman lafiya ya dawo a ƙasar Nufe saboda zai riƙe talakawansa bisa gaskiya da adalci. Cikin ikon Allah, wannan sarkin sai da ya shekara 6 bisa kujerar mulki. Daga masarautar Bidda sai kuma ta Kazaure. A ranar 22 ga Mayun 1969 aka yi bikin baiwa sarkin Kazaure Ibrahim Adamu sandar girma. Gwamnan Kano, muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako ne ya miƙa masa sandar a gaban ɗimbin jama'a. A yayin bikin an gudanar da hawan daba da faretin 'yan sanda. Bayan miƙa sandan ne Alhaji Ibrahim Adamu ya karɓi rantsuwar kama aiki a matsayin sarki na takwas a Kazaure da ke jihar Jigawa ta yanzu.
Sabon sarkin ya gaji mahaifinsa Alhaji Adamu Abdulmumini ranar 19 ga Disamban 1968. An haifi Sarkin Kazaure Alhaji Ibrahim Adamu a shekarar 1922. Ya shiga makarantar elementary ta Roni a 1929. An naɗa shi wakilin hakimin Roni a 1939. Shekarar 1951 ne aka ɗora masa nauyin kula da aikin yaƙi da zaizayar ƙasa. Sannan kuma a 1953 ya zama kansila mai kula da sha'anin mulkin ƙananan hukumomi. A cikin 1960 aka naɗa shi hakimin Roni. Cikin ikon Allah, sai da ya shekara 26 bisa karagar sarautar Kazaure. Daga batun sarauta sai kuma na sojin marmari daga nesa. A ranar 12 ga Mayu 1969, gwamnatin tarayya ta sauya kwamandojin rundunoninta uku da ke filin dagar yaƙin Biafra. Hakan ya biyo bayan ƙwace birnin Owerri da 'yan tawayen suka yi daga hannun dakarun sojin Najeriya. Majalisar Koli ta mulkin sojin ta sanar da cewa a runduna ta ɗaya, Kanar Iliya Bisalla ya maye gurbin Kanar Muhammad Shuwa. A runduna ta biyu, Laftanar Kanar Gibson Jalo ya maye gurbin Kanar Ibrahim Haruna. A runduna ta uku kuma, Kanar Olusegun Obasanjo ya maye gurbin Kanar Benjamin Adekunle. Bayan sauya kwamandojin ne kuma aka baiwa kowace runduna aikin da za ta tunkara. Runduna ta ɗaya ita aka ɗora wa alhakin karɓe kula da yankin Onitsha daga runduna ta biyu, kai farmaki zuwa garin Nnewi, mahaifar Ojukwu, sannan kuma ta kama garin Olu, inda nan sansanin horar da mayaƙan Biafra yake. Ita kuma runduna ta biyu an ba ta aikin kare jihar Yamma ta Tsakiya da ba da kariya ga gaɓar kogin Niger, ta yadda babu yadda 'yan tawaye za su iya kawo farmaki daga Biafra. Runduna ta uku kuma ita ce aka bai umarnin sake kwato Owerri da Oguta daga hannun 'yan tawaye, sannan su nausa gaba. Daga batun sauyin jagororin yaƙi sai kuma na dabarun yaƙin. A ranar 25 ga Yulin 1969, kwamishinan kuɗi na tarayya kuma mataimakin shugaban majalisar zartarwa ta ƙasa, Chief Obafemi Awolowo, ya tabbatar da cewa yunwa na ɗaya daga cikin makaman yaƙin da Najeriya ke amfani da su wurin murƙushe 'yan tawayen Biafra. Chief Awolowo ya bayyana haka ne a tattaunawarsa da 'yan jarida a tashar jiragen sama ta Legas lokacin da ya dawo daga rangadin da ya kai jihohin Arewa. A cewarsa, duk abin da ka yi a yaƙi daidai ne, yunwa na ɗaya daga cikin makaman yaƙi, ban ga dalilin da za mu ciyar da abokan gabanmu ba yadda za su ji ƙarfin yaƙanmu da kyau. Wannan dai martani ne game da shirin kai wa 'yan Biafra tallafin kayan abinci daga ƙasashen waje wanda gwamnatin tarayya ta ce ta amince da shi. Wannan magana ta Awolowo ta ja masa baƙin jini wurin al'ummar Igbo, kuma har ya bar duniya bai rabu da tabanta ba. Daga batun yaƙi sai na rasuwa. A ranar 15 ga Yuli 1969, Allah ya yi wa sarkin Jos, Malam Ramfan, rasuwa bayan shafe shekaru 22 bisa gadon sarauta. Marigayin mai shekaru 61 ya rasu a fadarsa ne bayan fama da rashin lafiya. Ya yaƙin koyarwa tun daga 1933 har zuwa lokacin da ya zama sarki a 1947. Bayan nan ne ya zama wakili a majalisar sarakuna ta rusasshiyar jihar Arewa. Ranar 26 ga Agustan 1969 aka tabbatar da Malam Fambot ya zama magajinsa. Sabon sarkin ya fara aiki a 1952 bayan kammala makarantar Middle a matsayin jami'in duba gari. Yana aikin ne aka tura shi ƙaro ilimi a cibiyar koyar da dabarun mulki ta Zaria. Daga nan kuma ya yi diploma a kan sha'anin mulki a jami'ar kudancin Devon da ke Ingila. A 1965 aka naɗa shi hakimin Rob. Yana wannan mukamin ne aka naɗa shi Bangon Jos. Cikin ikon Allah, sai da ya shekaru 32 bisa karagar mulki. Daga batun sarauta sai na siyasar yaƙi. A ranar 17 ga Agusta 1969, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, Chief Nnamdi Azikiwe, ya janye goyon bayan da yake wa ƙasar Biafra, da ya gana da shugaban mulkin soji Manjo Janar Yakubu Gowon. Tun da ranar 16 ga Fabrairun 1969, Dr. Azikiwe Ya gabatar da jawabi a Jami'ar Oxford da ke Ingila, ya buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta tura dakarun tabbatar da zaman lafiya waɗanda za su shafe shekara guda a yankin domin kawo ƙarshen yaƙin da kuma sasanta rikicin da ya haddasa yaƙin. Sai dai gwamnatin tarayya da Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙi amincewa da wannan shawara ta Azikiwe. A farkon ɓallewar Biafra daga Najeriya dai, Dr. Azikiwe ya mara wa ƙasar baya, shi ne ma ya rubuta taken ƙasar. Sai dai bai goyi bayan yaƙi ba, amma shi ne ya sama Biafra karɓuwa a wurin shugabannin Afirka guda huɗu waɗanda yake da kyakkyawar alaƙa da su. Bayan da Azikiwe ya gana daga wanne, gwamnatin Biafra ta ba da sanarwar Allah wadai da shi a gidan rediyonta. A cewar gwamnatin, Dr. Azikiwe ya karɓi kuɗi ne daga kamfanonin man fetur na Birtaniya, kuma wannan ba abin mamaki ba ne, tunda dama halinsa ne nema wa kansa mafita ko da mutane za su cutu a duk lokacin da ya shiga wani rintsi. Daga nan aka ci gaba da yi masa izgili da wani baiti da ya saka cikin taken ƙasar Biafra, inda yake cewa idan sakamakon 'yancinmu shi ne mutuwarmu da duk wanda muke ƙauna, to a shirye muke mu mutu ba tare da ɗigon tsoro ba. Yanzu kuma sai batun ilimin boko. A cikin watan Satumba 1969 aka gudanar da gagarumin taron sauya alƙiblar karatun boko a Najeriya. Wannan taro da aka gudanar a Legas ba taɓa irinsa a tarihin ƙasashen Afirka ba. Domin kuwa ba iyaka masana ilimi da koyarwa aka kira ba. Taron ya samu wakilcin 'yan ƙwadago da manoma da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin ƙwararru irin su likitoci, lauyoyi da injiniyoyi da ƙungiyoyin addini da malaman jami'a da jami'an gwamnati da ƙungiyoyin matasa da na 'yan kasuwa da kuma wakilcin gwamnatocin baki ɗaya jihohin Najeriya 12. Shi wannan taron ba na shirya sabuwar manhajar karatu ba ne, sai dai nazarin buƙatun da ƙasar nan take da su daga ɓangaren ilimi domin saita tsarin karatun wurin ciyar da ƙasa gaba. Shawarwarin da aka tsayar a wannan taron su aka yi amfani da su wurin yi wa tsarin ilimi garan bawul tare da kakkaɓe tsare-tsaren mulkin mallaka. To da ke batun karatun boko ake, bari mu taɓo ɗaya daga cikin fitattun 'ya'yansa. A ranar 8 ga Oktoba 1969, gwamnatin tarayya ta saki marubucin adabin Turanci Wole Soyinka daga gidan kaso bayan kwashe shekara 2 da wata 2 a gidan yarin Kaduna. Tun da cikin watan Agustan 1967, jami'an tsaro suka kama Wole Soyinka a bakin ƙofar jami'ar Ife, wacce a yanzu ake kira Jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile Ife. Soyinka dai ya yi ƙaurin suna ne saboda yadda yake sukar yaƙin basasar Najeriya da zuwan da ya yi Biafra domin jawo hankalin Ojukwu ya yi sulhu da gwamnatin tarayya, da kuma yadda ya riƙa neman haɗa kan masu faɗa a ji a Najeriya da ƙasashen waje domin rajin neman a daina sayarwa Najeriya da 'yan tawayen Biafra makamai, wanda a ganinsa hakan zai sa a yi sulhun tilas. Bayan kama shi ne aka kai shi sashen leƙen asiri na hedkwatar 'yan sanda da ke Legas. Da suka gama yi masa tambayoyi suka tura shi kurkukun Kirikiri. Daga nan ne kuma aka mayar da shi kurkukun Kaduna, inda ya shafe watanni 22 cikin ɗakin duhu shi kaɗai. A tsawon lokacin ba a caje shi da wani laifi ba, balle a kai shi kotu. Kuma an hana shi littattafai da abin rubutu. Don haka ya yi ta amfani da toli fefa, ya yi ta rubuta 'yan waƙe-waƙensa. Bayan sakinsa ne ya wallafa waƙoƙin a birnin Paris na ƙasar Faransa. Daga baya kuma ya ba da labarin wannan zaman a wani littafinsa mai suna The Man Died. Yanzu kuma sai batun masu tarzomar haraji. A cikin watan Oktoba 1969 aka kawo ƙarshen tarzomar haraji ta Agbekoya a jihar Yamma. Wannan tarzoma, wacce ta haddasa asarar rayuka da dukiya sakamakon arangama tsakanin talaka da jami'an tsaro, Kwamishinan kuɗi na tarayya, Chief Obafemi Awolowo, ne ya sasanta ta. Awolowo ya tattauna da shugabannin Agbekoya, inda bayan da suka cimma matsaya ya miƙa buƙatunsu ga gwamnatin jihar Yamma. Zuwa 15 ga Oktoba, gwamnan mulkin sojin jihar Yamma, Brigadier Robert Adeyinka Adebayo, ya amince da zabge adadin harajin daga fam 6 zuwa fam 2. Wanda suka riga suka biya tsohon farashin ba sai sun biya baɗi ba.
Sannan kuma duk waɗanda aka kama sakamakon tarzomar harajin aka amince a sake su nan take, banda waɗanda ake tuhuma da laifin kisan kai. Daga nan shugabannin tarzomar suka amince suka karɓi sulhu da gwamnati. Daga batun tarzoma sai kuma na hatsarin jirgin sama. A ranar 20 ga Nuwamba 1969, mutane 87 suka rasu a hatsarin jirgin Nigerian Airways da ya tashi daga Kano zuwa Lagos. Jirgin ƙira VC-10 ya taso ne daga London, ya biya Rome, babban birnin Italy, sannan ya sauka a Kano. A nan ya kwashi fasinja 43 zuwa Lagos. Da misalin ƙarfe 8:30 na safe, a lokacin da yake ƙoƙarin sauka, ya yi karo da bishiya kimanin mil 12 tsakaninsa da tashar jirgin sama da ke Ikeja. A nan ya faɗi, ya kama da wuta. Daga cikin waɗanda suka shiga jirgin daga Kano akwai kwamishinan shari'a kuma Solicitor General Malam Nuhu Usman da babban sakataren ma'aikatar ilimi Malam Nuhu Muktar. Sauran sun haɗa da manajan gidan waya na yankin Maiduguri Malam Abdulkarim Yahaya da shahararren ɗan kasuwa daga Katsina Alhaji Gagara Malumfashi da wani ƙwara da ke kantin Kwari Mr. Ahmed Roda da ƙaramin sakataren yaɗa labarai na ofishin gwamnan mulkin sojin jihar Arewa ta Tsakiya mai hedkwata a Kaduna Malam Lawal Ibn Umar. Akwai kuma Malam Isa Waya, Alhaji Musa na Alhaji Mai Gari, Alhaji Manu Makarfi. Akwai kuma Turawa da Larabawa. Nan take aka shiga makoki a birnin Kano, inda aka rufe kasuwanni da ma'aikatu da makarantu. Da yake daga cikin fasojojin da aka ɗauka daga Kano, har da wasu ganduroba da 'yan sanda da suka tafi da wani fursuna Legas, sai aka fara yaɗa jita-jitar wai shi ne ya tada hargitsi a jirgin, ɗan sanda ya harbe shi, jirgi ya faɗi. Sai da ƙwararrun da kwamishinan sufuri na tarayya, Mr. Joseph S. Tarka, ya sa suka binciki lamarin, suka tabbatar da ba a harba ko ɗaya daga cikin bindigogi ukun da aka shiga da su jirgin ba. Daga batun hatsari sai kuma na ibada. A ranar 19 ga Disamba 1969, Sarkin Kano Ado Bayero ya buɗe masallacin Juma'a na biyu a birnin Kano da kewaye. Wannan masallaci da aka gina shi a Fagge da ke wajen birnin Kano, an gina shi ne da fam 13,000, wanda mutanen Kano suka yi gidauniya suka samar. Da yake Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ne ya fara shirin gina masallacin, ganin yadda mazauna wajen Kano ke shan wuyar samun sallar Juma'a, sai aka raɗa masa suna masallacin Abdullahi Bayero. Amma dai an fi saninsa da masallacin waje. Fiye da mutane 50,000 ne suka halarci bikin buɗe masallacin, ciki har da gwamnan mulkin soji na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako, da gwamnan mulkin soji na jihar Arewa maso yamma CSP Usman Faruk. Akwai kuma sarakunan Hadeja da Gumel da Kazaure da Zazzau da Daura da Katsina, yayin da wazirin Sokoto ya wakilci sarkin musulmi. Sarkin Kano Ado Bayero shi ya yi huɗuba tare da jagorantar sallar Juma'a ta farko a masallacin. Sarkin ya gode wa Allah da ya nuna masa wannan rana, sannan ya yaba waɗanda suka ba da gudunmawa aka gina masallacin. A nasu jawabin, Madakin Kano Alhaji Shehu Ahmed ya ce har yanzu ana bin kwamitin masallacin bashin fan 500 cikon kuɗin aiki. Nan take wani ƙwara, Mr. Isam Mukarim, ya biya wannan bashi. Limamin masallacin na farko shine Malam Shehu Waziri, na'ibin limamin masallacin Juma'a na cikin gari. Na'ibinsa kuwa shine Malam Muhammadu Ɗan Amu. To daga batun masallaci sai kuma na Alƙur'ani mai girma. A cikin watan Disamba 1969, Sarkin Kano Ado Bayero ya kafa kwamitin fassara Alƙur'ani mai girma zuwa harshen Hausa domin rage saɓanin da ke tsakanin musulmi. Kwamitin mai wakilai bakwai ya ƙunshi malamai uku daga kwalejin Abdullahi Bayero. Na farko Shehu Galadanci, sai Muhammad Kabir Muhammad Galadanci da Hassan Gwarzo, sai kuma malamai biyu daga ɗariƙar Tijjaniya, Malam Tijjani Usman da Malam Sani Kafinga, da kuma malami guda daga ɗariƙar Ƙadiriyya, wato Malam Nasiru Kabara. Wani mai kuɗi a Kano, Alhaji Sanusi Ɗan Tata, shi ne ya ba da gidan da kwamitin ke zama aikin. Idan Shehu Galadanci ya karanto aya, sai kowanne daga cikin malaman nan ya ba da tasa fassara.
Shi kuma Kabiru Galadanci ya gyara Hausar zuwa gama gari daidai da fahimtar mutane, ba Hausar malamai mai cike da Larabci ba. Akwai kuma Malam Na'ibi Suleiman Wali da ke Kaduna. Idan sun kammala izifi guda, sai a miƙa masa ya yi nasa gyare-gyaren, a sake dawo musu su amince. Da haka shekara 1969 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1970, za ku ji yadda aka kawo ƙarshen yaƙin basasa bayan da Biafra suka yi saranda. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda ke jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya, waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1969? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1970.